Malam Usman Bugaje ya yi bayanai waɗanda abin mamaki bayanai ne na wanda bai mallaki hankalin shi ba, wanda kuma ya ɗumautu saboda wasu abubuwa da suka faru, saboda kuma kakkausar zuciyar neman kujerar mulki da abin yi, saboda gujewa da halin ha'ula'in cima zaunan da ya dame shi.
Ka je Birnin Gwari mutum 100, ka je Katsina 100, Sokoto Allah kaɗai sai sani, Zamfara, a Gubio, a ina ne kuma wai kai ka zauna kana cikin a daula kana shan shayi.
Ita jam'iyyar Usman Bugaje ta PDP ita ta dasa mana ɗan ba, ita ce ta tushen awwalin rashin tsaron Najeriya. A lokacin da take mulki, ita shagiyar uwa jam'iyyar Usman Bugaje, a lokacin take mulki, ƙananan hukumomi guda 17 daga cikin Najeriya sun kafa tuta daban da ba ta Najeriya ba, mai kore da fari da kore. Sun kori kuma sun fatattaki al'umma da sarakunansu da malamansu da 'yan kasuwarsu. Ba a kasuwanci, ba a noma, ba a komai da komai a wannan wurin. Zuwan Muhammadu Buhari ne ya ƙwato wannan yankin Najeriya da ya ɓalle ya shiga hannun wasu 'yan ta'adda. Wannan ci gaban tsaro ne.
Wai shin dai da gaske an zaɓe shi ne?
To inda ba a zaɓe shi ba, a rantsar da shi, tunda har kotu an je an kalubalanci zaɓen nashi.
Kotu dai ta ba da abin da ta ba da, amma abin da muka gani ko a wannan shari'ar ya tona ma zaɓen asiri.
Aiko ba gaskiya ba ne ba, saboda kowanenmu nan ɗan Najeriya ne, yana nan da ran shi aka yi zaɓen nan, aka zaɓi Muhammadu Buhari sau ɗaya, aka zaɓi Muhammadu Buhari sau biyu. In akwai wanda ba a zaɓa ba shine Usman Bugaje, saboda zaɓe da aka yi mashi ya tafi majalisar tarayya tare da ni, ga kujerata ga ƙugun shi. Kuma a wannan lokacin da ya je ba abin da hassalawa mutanen Najeriya ko kuma na 'yan Katsina in banda a cire Masari, a cire Masari, a cire Masari. Shekara 4 yayi bisa kujera ya ce a cire Masari, Masari, har sai da shi aka cire shi. Wato muka kawo ƙarshen zamanmu na majalisa na shekara 4.
Kamar Katsina inda aka samo ƙuri'un, ainihin ne ake kashe-kashen. Yaushe aka yi zaɓen a wurin? Su 'yan ta'addan su ne aka ce aka jefa mu ƙuri'un, suka cika ƙuri'un suka taho da shi.
Ƙuri'un da ya samu duka faɗin jihar Katsina mutum miliyan 7. Ƙuri'un da ya samu a jihar Katsina ba su kai ƙuri'un wato ward ɗin Bugaje ba da ke ƙaramar hukumar Jibiya a jihar Katsina ba, baki ɗaya abin da ya samu a wani lokacin.
Shin ni wannan al'amarin na kasa ganewa ni kaina, shin wai reni ne na mutane gwamnati take da shi, ana ta kuka ana ta magana ta bir da su? A'a, daƙiƙanci ne, sun kasa sanin yadda za su yi, ba su iya ba, kuma sun kasa, kuma sun kasa gane sun kasa. A'a, shakiyanci ne, da gangan ne suke yi don su bakanta mutane.
Magana daƙiƙanci da magana ilimi da yake yi, da yake tutiya da shi, shi ilimin nan fa ba wai fa ganin shi ake ba, bayyana yake yi, ba kuma abu ne mana fatan baki, a'a, ba abu ne ba ne ikirari, a'a, abu ne mai wanzuwa ya buwaya a gan shi, shi ilimi din. Wannan shine magana gaskiya. Kuma shi dai Usman Bugaje akwai bambanci ne na aƙida da mu da Janar Muhammadu Buhari. Aƙidan mu ita ce Allah guda ne, duk al'amuranmu da buƙatunmu na gare shi, shi Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma buwayayye ne, baya misaltuwa gagar misali. Mun kahu akan sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka zo a hadisai tabbatattu ingantattu da kuma maganganun mutanen asali, wato malamai wanda suka haɗu suka amince da abu. Shi ko aƙida shi ta ƙiyanci ne, wato aƙida Usman Bugaje. Wannan shine bambanci, ba magana ilimi bace ba, don ilimin nan mu ba mu gan shi ba, bai bayyana ba shi ilimin nashi. Buhari ba daƙiƙi ba ne ba, don da daƙiƙi ne ba ka da wani mahaluki yau. Ubangidan Usman Bugaje, Alhaji Atiku Abubakar, ya yi kaɗan da ya kalli Buhari, ya ce ma Buhari bai iya ba, balantana Usman Bugaje. Saboda haka mu da yake cewa wai an kasa, wa ya kasa? Kasawa ita ce wadda PDP jam'iyyar da yake yi ta yi. Saboda haka ba ma shakka Ko ba ma tsoron Usman Bugaje in ya taɓa mai gidanmu ko ya taɓa mu taɓa shi, saboda bai ma da abin da ya cancanci ya magana a kan shi a siyasance.
Tun farko abin da ya sa muka yanke ƙauna daga al'amarinsa, duk shawarar da aka bashi wanda ya da zai yi ita ya fara karyawa.
Kowa ya sani ne Usman Bugaje bai da hurumin da zai ba da shawarar al'adunsu da ɗabi'o'insu da zamantakewa irin wanda suka ta PDP tare da mai gidan shi. Kuma ba shin wai mai ma Usman Bugaje a Najeriya? Iyaka dai wancan zaman kujera da ya ta majalisa wadda ya shekara 4 yana cewa a cire Masari, a cire Masari, har muka gama lokacinmu, sai kuma mai ba shugaban ƙasa, mai ba mataimakin shugaban ƙasa shawara akan harkokin siyasa. To tunda ilimin shi ne na ba mataimakin shugaban ƙasa shawarwari akan fagen siyasa, to mun ga irin shawarar da ya ba Atiku bata kai shi ga zama shugaban ƙasa ba, ta sa suka bata da Obasanjo, ta sa ya dinga tsallen baɗake, yau yana PDP, gobe yana ACN, jibi yana AD, gata yana APC, haka dai hauka, soki burutsu da wato rashin sanin wato alƙibla ta daidai. Wannan kuma irin wannan mutumin wanda ya ba Atiku irin waɗannan shawarwarin, Atiku har yanzu abin ya mai nisa, tun yana ganin gata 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 har ta mai nisa saboda shawarar irin mutane irin su Usman Bugaje. Shine zai ba Buhari shawara wace iri, ta ina? Shi ya kai Atiku ya baro mana. Ai shi ne babban mai ba shawara lokacin da yake rawa ana mai tafi a villa, wato a fadar shugaban kasa, ba ka da irin Usman Bugaje, in ya shigo matsi ake, saboda shi ake saurare. Shi ya ba da irin wannan shawarorin da ta kai Atiku ta baro, kuma an bashi har abada fafo. Kuma shi ma mutane sun bashi har abada fafo dan ba shi da iko. Yanzu ina tabbatar ma Allah, kaji na ce Allah, Allah, Usman Bugaje ya tsaya wato zama kansila a Jibiya Local Government bai samu. Saboda na farko mutane sun fahimce, sun gane bai ta ga rana. To ai baka sani ba, ita dama shirwa ai ta daɗe da gane wato girin yan kosai tuntuni. Ka san yanzu an daina kiwon dabba, an daina, mutum ake kiwo. Su mutanen da ake kiwo din, mutanen da suke zaune suna kiwon Usman Bugaje su gane wani iri ne shi, ya cancanci a zaɓe shi ko bai cancanta ba, ko bai cancanta ba. Kuma ni nake gaya mana, ni ɗan Katsina ne, na tsaya zaɓe kaga an zaɓe ni ɗan majalisar tarayya, na tsaya zaɓe kaga an zaɓe ni sanata, kuma bayan nan an bani mukamai kala kala har dai da minista, na yi na ɗaya, na yi na biyu. Saboda haka mutane ana kiwon su ne yanzu, an daina kiwon dabbobi. Mutanen Katsina sun yi kiwon Usman Bugaje, sun gane ba yadda wata tasiri, bai da dabara, saboda bai da hurumin da zai iya ba da shawara a ɗauka. Kuma shawarar nan dai, Janar Muhammadu Buhari yana da 'yan majalisar tarayya, yana da 'yan majalisar dattawa, yana da 'yan majalisar shi tashi ta ministoci irinmu, yana da ma'aikata iri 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 iri, duk suna ba shi. Sai shawarar Usman Bugaje ta za a ɗauka. Kuma ina ma ya gan shi zai ba shawara tukuna, ta ina ma ya gan shi? Shi duk abin da ke damun shi, ya nemi ya rubbace mu, ya mana a lulluɓa, ya mana ƙaƙuduma a zaɓe shi gwamnan Katsina, kuma bai ta garana. Ya yi yadda za a yi wa kada a yi zaɓe, wa kada a yi zaɓen share fage firamare, wai kurin a ɗauki tiket a miƙa mai. Muka yi mitin a Daura. Wannan shi ne abin da ya zo da shi, shi ne ajandar shi, shi ne manufa, a ɗauki tiket a miƙa mai. To mun miƙa mai tiket mu faɗi, mu miƙa mashi tiket mu faɗi da zaɓe, mun san baya zaɓuwa, ko a Bugaje bai zaɓuwa, balantana a Jibiya, balantana Katsina, ta yaya za mu bashi? Wannan shine abin da ke damun shi, yasa yake wannan bobotan, yake wannan. Kuma ina gayyatar Dr. Usman Bugaje da duk abubuwan da ya sani na bisa ga ilimin da yake ikirari da shi, ya taho mu zo mu yi muƙabala a ira topic, wato iyakar ɓangaren ilimin da yake so mai magana akan shi. Ni ba mai ilimi ba ne, almajiri ne, amma ina ƙalubalanta shi ya zo koyi magana siyasa, ko mai magana addini, ko mai magana kimiyya da fasaha, ko mai magana zamantakewa, ko ta mu'amala, duk ko ta kasuwanci, duk wanda yake so, bismillah, haza wasalam akan Usman Bugaje.